Annabi ya ce duk wanda ya faɗi kalmomin nan guda huɗu, sai Allah ya cika duniya da lada ya bashi. Sai an cika duniya dam da lada an baka, in ji manzan Allah. Akwai kalmomi guda biyu waɗanda suke cika mizanin ɗan adam: kalimatani habibatani ila rahmani, khabibatani ala lisani, saqilatani ala mizani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi guda biyu masu sauƙin fada a harshe waɗanda suke nauye mizani, wanda ubangijin rahama ke son su: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ladan waɗannan kalmomin guda biyu, tamlau aw tamla'ani bainas sama'i wal ard, suna cika tsakanin sammai da ƙasai, in ji mai gida shugaba Annabi Muhammad. Ba kai ba kai. Akwai zikirori da Annabi ya ba mu na shiga gida: bismillahi walajina wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Akwai na fita gida: bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Akwai na hawa abin hawa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. In kun fara tafiya: Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safarna hadha wa tu'anna bu'da, Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl, Allahumma inna na'udhuka min wa'sa'i safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalab fil ahl wal mal. In ka dawo ka maimaita, ka ƙara da ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna, a'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaq. Ka maimaita su uku. Annabi ya ce ko annoba ke garin banda kai,